A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya da yake zuwar muku daga nan mita 94.7 zangon FM. Shiri ne da muke tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake ilmantar da mu a to addinin Musulunci ta inda za mu ainihin bauta Allah muna masu dacewa da falalar Ubangiji. Akar muka lawa, madadin masu sauraro yau din ma muna maka barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A jiya da muka gabatar, malam ya koro bayani kuma lokaci ya ci mana.
To jiya, wato idan ka duba, Malam Usman, na koro da bayanai ne inda nake ƙoƙarin bayyana riko da azima na Shehu Ibrahim. Ka san a Musulunci akwai abin da ake cewa da shi rukusa, akwai abin da ake cewa da shi riko da azima. To Shehu Ibrahim mutum ne mai riko da azima. Zan baka misali, Malam Usman. Yanzu kamar azumi na Ramadan ɗin da ake ciki, to mutumin da tafiya ta kama shi wacce za a iya rage sallah, to ya halatta ya ci abinci har sai Ramadana ya wuce, sai ya rama.
Idan ya ɗori niyyar tafiya ko tafiya ta kama sa.
Yawwa, to shi kenan sai ya ci abincinsa har sai ya dawo, in dai tafiyar ta kai za a rage sallah. Kuma ko da a jirgin sama ne, in yana buƙata ya iya yi.
Wannan rafusa ce.
Wannan shi ake cewa ruhusa a cikin addinin Musulunci. To akwai kuma riko da azima, tunda Allah cewa wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, da yayi maganar mara lafiya da matafiya, ya ce sa iya ci su rama in yanayinsu ya wuce.
Sun samu damar.
Sun samu dama, amma sai Allah ce da za ku iya yin azumin shi ya fi alheri a wajenku. To Shehu Ibrahim yana riko da azima ne. Idan baka manta ba a baitutukan karatun da muka yi na baya, saboda ya nuna yana riko da azima, yake cewa ƙawaniyal mannanu fil asfari falastu muhtajan ilal iftari fi ramadana ga'iban aw hadiran wa in maridtu aw ajidda safira. Kaga wannan yana nuna cewa ma'anarsa, Allah ya ƙarfafe ni duk da yawan tafiye-tafiye da nake yi.
ma'ana
Kowa ya san Shehu Ibrahim ya yi tafiye-tafiye a duniyan nan. To ya ce ƙawanil mananu, Allah ya ƙarfafe ni, ba na buƙatar in karya azumi a halin tafiya. Fi Ramadana, a cikin Ramadana, ga'iban au hadiran, ina zaman gida ne, wato halin tafiya, ba na buƙatuwa sai na sha azumi duk nisan tafiya, ko zan yi awa 10 tafiyar, to ba na karya azumi. Haka yake, haka ya bayyana kansa. To rashin lafiya ma ba ta sa in aji azumi, ko a halin tafiya ko a halin zaman gida. To kaga wannan shi ake cewa riko da azima. Jiya ine mana bayani ne akan riko da azimarsa. Ne bayanin cewa yana asibiti, yana Ingila. To abin da na rage mana, Imamu Hassan ya ce Shehu Ibrahim yana da riko da azima.
Sisi kenan.
Shehu Hassan Sisi shi ne yake cewa Shehu Ibrahim yana da riko da azima, halin ga tsufa, ga bai da lafiya, yana kwance a gadon asibiti, amma sallah wani bi da ya ji sauƙi sai ga ya tashi tsaye. In ya gaza ne zai yi sallah daga zaune, sai abin ya yi nauyi zai yi sallah daga kwance a gadon asibiti ba. Kuma a wannan rashin lafiyar ya rasu. Ya ce mun yi sallar a zahar da shi, ya bi mu sallah daga zaune, Amma da la'asar ya ji dama-dama kawai sai miƙe.
Na'am.
Shi Imamu Hassan shi yake limanci, Kabiru fayyata da iƙama. To Shehu Ibrahim yana bin su daga kan gado, bai da lafiya. To wannan shi ne riko da azima. Har ila yau abin da na so jiya in faɗa, abubuwa waɗanda Imamu Hassan Cisse ya ce Shehu Ibrahim ya rasu bai basu ba, sun haɗa da suba'insa na Alkur'ani, domin duk mako sauka biyu Shehu Ibrahim yake yi, da rana ya yi takara, da daddare ya yi tilawar wannan abin.
Na'am.
Saboda haka a duk mako sai ya yi sauka biyu.
Na'am.
Kafin wannan, kafin hidimomi su yi masa nauyi na tafiye-tafiye da ainihin wato tarurruka, to kullum yake saukar Alkur'ani. To da abin ne ya yi nauyi yake sauka biyu a cikin mako. To idan lokacin karatunsa ya yi, kawai sai dai a ji karatun, murya karatun tana ɗagawa.
Amo.
Sai dai a ji amanta. Saboda haka Imam Hassan Cisse yake cewa idan a asibiti baka san inda Shehu Ibrahim yake ba ko a otel, saurari murya karatunsa.
Shi zai ma
Shi zai maka nuna cewa ga inda yake. Saboda wato Shehu Ibrahim ya yi wa Alkur'ani sabon da ba za ta yi a ce ya iya barinsa ba. To kaji na ɗaya kenan, na ɗaya kenan, wato bai bar karatunsa na Alkur'ani ba har ran da ya rasu, sai da ya yi subu'insa kana ya rasu. Sallah, sai da ya yi sallolinsa kana ya rasu. Kaji biyu kenan.
Na'am.
Na uku, bai bar wuridinsa ba na ɗariƙar Tijaniya.
Na'am.
Kamar yadda jiya na bayani. Saboda me? Ahabbul a'mali inda Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so a cikin na tatawwu'i, na tatawwu'i, abin da ake cewa tatawwu'i shine ka ɗora wa kanka, wa in ka ga dama ka yi Allah ya baka, in baka ga dama ba ka bari, Allah ba zai kama ka da laifi ba. To amma wajen ɗariƙa, layin abin layi yake na tatawwu'i, amma sai zo ya zamanto bakance.
Kayi alƙawari.
Kayi alƙawari, kayi bakance. Shi bakance wani abu ne kamar ya ɗan wuce a alƙawari, ya wuce tatawwu'i, kamar ya wuce bakance, ya wuce alkawari, yawwa, kamar ya wuce alkawari.
Yana gaba da alkawari.
Yana gaba da alkawari, shi nake son faɗa. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu. Wanda ya bakancan zai bauta wa Allah da wani abu na tatawwu'i, ina fata mu lura.
Na'am.
Ba za ka yi bakance akan sallah azhar ko la'asar ko magariba ko azumi ko haji ko zakka ba. A'a, sai dai wani aiki na tatawwu'i, kamar na yi alkawari kullum sai na yi raka'a kaza ta nafila, to fal yuti'hu, mutum ya cika wannan alkawarin. Kullum sai na karanta izu kaza na Alkur'ani, fal yuti'hu, bakance ne mutum ya cika. Kullum sai na yi wa Annabi salati kaza, fal yuti'hu, mutum ya cika. Sai na yi istighfari kaza, sai na yi la ilaha illallah kaza. Saboda haka man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu, ba a ce sai abu kaza ba, in dai aiki na alkhairi ne. Amma mutum ba zai bakance akan abin da ba zai iya ba, sannan ba zai bakance akan kayan wani ba.
Na'am. Wato malam,
Abinda malamai, Malam Usman, ban tarbi numfashinka ba, abin da malamai suke cewa bakance, huwa ma aujabahul mukallafu ala nafsihi.
Yawa, to shine da
Abinda ake cewa bakance, annazaru, huwa ma aujabahul mukallafu ala nafsihi. Bakance shine abin da mutumin da ya zama mukallafi ya wajabta wa kansa. To wannan shi ake cewa bakance. To saboda haka Shehu Ibrahim a wannan matsayin ne yake me yake yin ɗariƙarsa har ya rasu. Na huɗu, Shehu Ibrahim bai bar ainihin karantarwa ba, domin kai jiya kaji na tuna maka da Imam Hassan Cisse ya ce da shi, kakana, ba sai ka bar sallah ba, ai la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah baya tilastawa bawa abin da ba zai iya ba, ga halin da kake ciki. Amma me ya ce da shi? Ya ce ka san ku haka Imamu na Maliki ya ce, amma ni sallah zan yi.
Ya jawo masa wa'annan baitotin. Faman lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkaina mazhaba. To saboda haka wannan yana nuna Shehu Ibrahim yana riko da azima. Abu na biyar wanda Shehu Ibrahim bai bashi ba har rasuwa ta hana shi ya aikata shi, shine yaban manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to wa'annan ababen kaga zaka ce eh lalle abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, wa abudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin. To Shehu Ibrahim haka ya fahimta, haka ya aikata, haka ya rubuta. Saboda haka wanda zai faɗi rayuwar Shehu Ibrahim shi ma haka zai faɗa.
Ba zai canza ba.
Ba zai canja ba. Shehu Ibrahim mutum ne mai riko da azima. Kuma Malam Usman, abin da Imam Busari yake cewa, duk ma abin da za ka yi, duk ma ƙoƙarin da za ka yi, duk wuridin da za ka yi, duk matsayin da za ka kai, ya ce to ga shaidar kana kan daidai ko kuma ka kama kafar wala. Ga shaidar kana daidai ko kuma ka kama kafar wala. Abin da yake cewa, wa idza hallatil hidayatu qalban nashitat fil ibadati al a'da'u. Wa idza hallatil hidayatu qalban, idan shiriya ta saukar wa zuciya, shikenan kawai sai a ji tsit.
A'a.
Ya ce a'a, al'a'da'u gabbai na jiki na shitat za ta rinka karsashi fil ibadat a cikin bauta wa Allah.
Ba kasala ba.
Ba kasala ba. Saboda haka da zaran ba a samu mutum yana da karsashi wajen bauta wa Allah ba, to shiriya bata gama sauka a zuciyarsa ba. Shiriya bata sauka a zuciyarsa ba.
Akwai saura.
Ma'ana ba haske a zuciyar, duhu ne kawai.
Subhanallah.
In ban da hayaniya ba komai. Amma in shiriya ta sauka, to na shidat fil ibadatil a'dha, gabbai sai su samu nishaɗi wajen bauta wa Allah.
Wato godiya ke.
A'a, Malam Usman, ya ana gabas kuma kana abin nan.
Karamukallah.
Wa idza hallatil hidayatu qalban, ina magana ne akan shi azkarul tarbiyyah, azkarul turuq sufiya gaba ɗaya, me amfanin su? Ba su gyara zuciyar mutum ba? Ba su sa wa mutum zuciyar mutum haske ba? Ba ya zamanto yana da kintsuwa da shiryuwa ba? Ya zama yana da kusanci da Allah da Annabi ba? Ai shine babban aikin aura da turku sufiya. To idan hakan ta samu, shine Imamul Busiri yake cewa to ga alama, wa idza hallatil hidayatu qalban nashatat fil ibadatil a'dha'u. In dai hakan ta samu, to alama shine a gaggabbai tana karsashi wajen bauta wa Allah. Amma idan gabbai ba sa karsashi wajen bauta wa Allah, to ba a samu saukar shiriya ba.
Akwai saura.
Ai ba magana godiya ake ba, a'a, maganar ba da wajibi ake yi. Yawwa, maganar ba da wajibi ake. Kai kana son ka kawo maganar Aisha da Annabi Ta sallah da yake yi har kafafuwansu su kumbura su yi suntun suntun.
Na'am.
Sallah ta nafila fa, ba ta farilla ba.
Haka ne.
Ta nafila. Aisha ta murgina ta motsa ta ga Annabi yana ta faman sallah. Kashe gari ta ce, Annabi, wannan wahala da kake yi, in wai me abin nema ne, wai ba gafara ba ce? Allah tabaraka wa ta'ala ai akan ka ya saukar da inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqim. Allah ya riga ya gama maka, Annabi.
Gaskiya.
Siratan mustaqima. Allah ya riga ya gama maka, yayi maka gafara. Abinda kai da wanda ma za ka yi, an ce da an gafarta maka.
Bare ma shi dama baya laifi.
Ta dai faɗa duk abin da za ta faɗa, ta faɗa. Sai ce da ita, to kin gama? Aisha ta ce, a to ai magana ce ta gaskiya, Annabi, amma kafa ka ga ta nan ta kumbura saboda tsawon karatu, saboda nafila, saboda ya ce to duk wannan 19 ta arziki da Allah ya yi man Aisha, afala akuna abdan shakuran? Ni ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba? Shikenan Allah sai ya maka ni'ima, kuma sai ka kwanta kawai kuma ka mimmike, shikenan kai ga ɗan gata.
Gaskiya.
Eh?
Gaskiya.
Ai Allah gata, ka zama ɗan gata a wajen Allah, darajar da za ka samu a wajensa, ka zama bawansa, ka yadda da bautarsa, shine darajar bawa a wajen Allah.
Gaskiya haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko masa Jibrilu ya tambaye shi me yake so, so yake ya zama manzo sarki ko kuma a bashi manzo bawa.
Manzon Allah aka gaya masa wannan magana sai ya shuru ya duba ya ce kai Jibrilu, ga yawo Ubangiji na zaɓi in zama bawan Allah manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu ya gaya Allah ya ce to Ubangiji ka ji ga abin da ya faɗa. Ya ce to yayi kyau, to yayi kyau. To ta kan wannan kalmar ta bawan na Allah, to ta nan za mu ɗaga matsayinsa har duk alam su san cewa bautanmu kayan gabas ne. Ka san me ya faru?
A'a malam, sai an faɗa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darajar da yake da ita ta farko an aiko shi ga sakalai ne, mutum da aljani.
Na'am.
Ba wanda aka aiko shi zuwa mutum da aljani sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah yake cewa wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Yayin da manzon Allah ya tsaya ya da'u yana kira, yana karatun Qur'ani, yana karatun Qur'ani, yana addu'a, to suka zo suka yi cincirindo, kai ka ce ainihin wato wata shimfiɗa ce akan wata. Suna gogoriyo, kowa yana son sai ya ga annabi, sai ya ji karatun annabi.
Na'am.
Saboda ansa kiransa, aljanu sun ansa kiran saboda an aiko shi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Wacce muka yi a cikin karatunmu na baya ko?
Haka ne.
Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Isra'i da Mi'raji ba a taɓa yi ba da wani a cikin halitta.
Na'am.
Shi kaɗai ne aka yi Isra'i da Mi'raji da shi.
Na'am.
To da Allah ya tashi gaya mana wannan sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim.
Duka abdu abdu yake.
Kaga duk abdu ya zo. Na uku, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce wani bai samu irin ta ba, alqur'ani da aka bashi.
Na'am.
Saboda alqur'ani ya fi dukkan littattafan da aka aiko.
Na'am.
Kuma shine littafin da yake da garanti a wajen Allah, Allah ne tsare da shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sannan kuma alqur'ani shine tilan littafin da almuta'abbadu bi tilawatihi.
Ma'ana?
Almuta'abbadu bi tilawatihi, karanta kashin kawai ko da baka san bihin ba, bautawa Allah kake, ibada ce. Saboda man qara alqur'ana falahu bi kulli harfin ashru hasanat, la aqulu alif lam mim harfun, bal alif alif harfun, lam harfun wa mim harfun. Manzo Allah ya ce alqur'ani wanda ya karanta shi kowane baki yana da lada 10, yana da zunubi 10 da za a yafe masa.
Kuma
Manzo Allah ya ce a fa lura a nan wurin ba ina nufin alif lam mim harufa awailu suwar ba, waɗanda suke tauƙifiya awailu suwar.
harafin Na'am.
A'a, ba ina nufin haka ba ne. A'a, alif in ka ɗauki alif lam mim, to nan alif harafi ne lada 10, lam lada 10 20, mim lada 10 30. To shi kaɗai ne yake da wannan darajar.
Na.
To saboda haka alkur'ani da aka ba manzon Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga sai aka zo da kalmar abdu, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa littafi wa lam yaj'al lahu iwaja, bai sa masa babu karkata a cikinsa.
Na'am.
To ina son Malam Usman kai inda ka dosa kenan.
Akaram kallah.
To amma Usman, a yau abin da nake so za mu yi magana a kai. Wani kasan a cikin karatunmu da ya gabata na tuna mana cewa Alkur'ani an ba mu shi ne saboda duk abin da aka faɗa ba wai an faɗa ba ne don a yaba wa wani ko a ɓata wani.
Na'am.
Eh, a zai zama yaban ko kuma faɗar hali babu laifi, amma babban muhimmin abin da Allah ya sa ya tabbatar mana da abin a cikin Alkur'ani saboda ta yiwu irin wannan yanayin ya sake dawo wa musulmi.
Na'am.
Kamar misalin in baka manta ba, tuna abin da na tuna mana cewa a fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu ko wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b.
Na ce wasu mutane ne wani abu ya faru a kansu, amma yanzu duniya gaba ɗaya, mutanen duniya, ai kaga irin wannan halin aka shiga.
Haka ne.
To saboda haka kaga na tuna mana kuma da maganar tururuwa ko da Annabi Suleimanu.
Na'am.
Kalan nam ya nam ko Yawa, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudu.
Ya ayyuhan namlu ba.
To ala ayi halin dai wannan ba so nake in tisa karatun da aka yi na baya ba, amma dai ina so in bayyana mana cewa idan abu ya faru aka tabbatar da shi a cikin Alkur'ani, to so ake an bashi ne in case idan irin wannan abun ya maimaita, to a dawo a Alkur'ani za a samu me ya kamata a yi.
Wato Ƙur'ani kamar yadda ka bayyana komai akwai shi, yana nuna cewa komai yana ciki.
Yawa, kullu saidi fi jawfil fara, komai yana cikin Alkur'ani. Allah tabaraka ta'ala ne yake cewa da yake mana bayanin Banu Isra'ila, sai ce minhum ummiyun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani.
Na'am.
Yace su Banu Isra'ila akwai ummiyun. Ummi shine wanda bai iya rubutu da karatu ba.
Na'am.
Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba.
Wanda ba.
Akwai ba'uwa waɗanda su ba su iya karatu da su rubutu ba, ma'ana waɗanda dai ba su yi karatu ba. Magana ta fito?
Na'am.
To wayannan illa amaniya, wato sai burace burace, buri, ba karatu sai dai buri, mutum ya ci faɗi kawai.
Na'am. Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala me yake cewa akan ire-iren waɗanda suke me Masu ma'a ba'uwa.
Masu burace. Ok, wayanda ba su iya karatu da rubutu ba.
Yawa, waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba. Allah ya kawo mana matsalolinsu bayan wannan me burin.
Na'am.
Abin da ake magana buri, Malam Usman, idan kana son ka samu kuɗi, ya kamata a ce ka shirya wace hanya za ka bi, yaya hanyar nan take, wani lokaci za ka bi.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Kaga idan kai wannan, to buri ka yi plan, to sai kuma gudanar da plan, to kuma daga nan ne za ka samu muradinka.
Wato
To amma su ba haka suke ba, su kawai mutum yana zaune sai ya yi buri, ai zai zama multimiloniya, ai zai zama kaza, ai zai zama waye, zai zama wali, zai zama waye.
Na'am.
Kawai illa amani, sai buri.
Tsammanin warabbuka.
To anyhow anyhow, wannan language din kai ka san shi, Malam Usman.
Kada.
To akwai can baya Alkur'ani yayi bayani akan su, irin kwamacala da ire-iren waɗannan mutanen suke.
Na'am.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa har mata kai suna cewa lan wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara.
To ba.
Su irin waɗannan ummiyuna din su ne suke cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasare.
To su kuma fa?
Ayo, ai su shafafu ne da mai, shafafu ne da mai. Sai Allah ya kasan abin da Allah ya gaya al'umma, ya ce tilka amanihum.
A'a.
Ka gaya musu wannan burace buracen su ne, magana ce kawai tasu da suka fito da ita daga baka.
Ba hujja.
Ba yawa. Sai Allah ya ce kul hatu burhanakum, in haka ne ku zo da hujja, ku ce ku kadai ne za ku shiga aljanna, wanda yake ba Yahudi ba Nasari ba zai shiga aljanna ba, to ku zo da hujja. To a nan Malam Usman, abin da nake so in yi bayani, hadarin ba'uwa wanda bai yi karatu da rubutu ba a cikin al'umma, kuma wato da irin matsalolin da zai jawo al'umma.
Na'am.
To Allah tabaraka ta'ala da yake son mu yi maganin wannan abin, sai ya gaya mana, ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.
Na'am.
Yace huwa allazi ba'atha fil ummiyina, Allah shi ya aiko a cikin ba'uwa, kabila ba'uwa, ma'ana Larabawa, ba su iya karatu da rubutu ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi, mutum 17 ne kawai a cikin garin Makka suka iya karatu da rubutu.
Na'am.
Ragowar duk ba su iya karatu da rubutu ba.
Na'am.
To Allah gashi, ashe kaga ga ba'uwa, ga jama'a ba'uwa. Allah ƙyale sai na farko ya aiko da annabi, ya aiko annabi a cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyin Alkur'ani. Kaga kenan ana san me? Ana san a gusar da wannan yanayin na me? Na ba'uwa. Fil ummi rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi Yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su ko wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana kuma koya musu alqur'ani, yana koya musu hadisai.
Na'am. Ita ce hikima.
Ka gani ko? Ita ce hikima.
Na'am.
Wa in kanu min qabl, duk da yake da can suna cikin bata, sai ga sun dawo cikin shari'a, sun zama me wartsakakku, gyararru, kintsatsu.
Na'am.
Saboda me? Saboda karantar wadda aka yi musu. Saboda haka ana Malam Usman, nake ganin wato idan mutum yana da jama'a, mu musulmi ya kamata mu yi tunani akan wannan ayar.
Na'am.
Ya kamata mu yi tunani akan yanayin da muka samu kanmu na me, na rashin kulanmu da karatu, na rashin sha'awanmu da karatu, musamman na addini.
Haka.
Wannan ya kamata dukkan musulmi ya yi tunani kuma yaya za a yi a shawo kan wannan matsalar.
Na'am.
Maulana Shehu Ibrahim abin yanayi masa ba daɗi.
Na'am.
Yana cewa waya alu biyar tauhida was sunnata allati afaha irtifa'ul jahli fil jahri wan najwa. Yace waya alu biyar tauhida, ina roƙon Allah ya ɗaukaka tauhidi biya da ni. Saboda haka Allah ya ansa addu'ar Shehu Ibrahim.
Na'am.
Saboda a wani guri yana cewa wa asgharu atba'i bari'un mina shirki, ɗan ƙanƙanan wanda ke bi na, almajiri na, ya kuɓuta ga barin tsafi, ya kuɓuta ga barin ya haɗa Allah da wani abu ko menene, Allah ɗaya ne. Saboda haka a nan Malam Usman, nake son in ja hankalin wani bidiyo da na taɓa gani.
Na'am. Na'am.
Wasu mutane suna kiɗa, in ka ga kamar su, wato kai ba za ka ce irin waɗannan ne almajiran Shehu Ibrahim ba. Sun yi wata irin shiga ga sunan dai, Allah da bayi da yawa.
Gaskiya.
Amma sai suke kiɗa, suna wani waƙa, suna cewa wai menene magana da dai ba zan iya maimaita ba, saboda wato rashin kyanta ya isa.
Ba tsafta.
Ba tsafta. A ƙarshe me suke cewa? Wai wannan suna kira ne zuwa ga wahadatul wujudi. Wahadatul wujudi, Shehu Ibrahim ba yana kira zuwa wahadatul wujudi ba ne. A'a, Shehu Ibrahim ba yana kira ba ne zuwa ga wahadatul wujudi. Shehu Ibrahim yana kira ne zuwa ga wahada ta Allah, wahadatul ilahi. Ɗayan ta Allah shine abin da Shehu Ibrahim yake kira gare shi. A'a, ba wahadatul wujudi ba. To kaga wannan, saboda rashin sani ne suka zamanto suke faɗar wannan, kuma suna danganta kansu da Shehu Ibrahim.
Na'am.
To Shehu Ibrahim yana kira ne zuwa ga wahadatul ilahi, ba wahadatul wujudi ba.
To.
Yace wai alubiyat tauhida, Allah ka ɗaukaka, Allah ka ko kuma wai alubiyat tauhidu, tauhidi yadda da yake abun nan Yau yadda kake son ka sarrafa shi.
Tsarkakewa. Na'am, akaraukallah.
Tauhidi, wai alu kace wai alubiyat tauhidu, tauhidi ya ɗaukaka ko kuma zai ɗaukaka bi da ni, ko kuma idan addu'a ce, Allah ka sa ka ɗaukaka tauhidi biya da ni, wasu sunnata, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am.
Ka ji fa, kaga magana ce take ƙara fito da kanta ko?
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim dama in ana neman Ahlus sunnati grade 1, to Shehu Ibrahim ne da mutanensa.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
A sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama allati afaha, wacce irtifa'ul jahali, wato kaurin jahilci da toro kwansa, afaha ya murmurar da ita, fil jahari wannan jiwa, ciki da waje. Sunnan manzan Allah jahilci yana murmure ta, yana murmure ta, yana murmure har ta zama kamar babu ma raguwar alamarta.
Na'am.
Maganar nan ta fito?
Ta fito.
A fahar tifa'ul jahali fil jahri wan najwa. Kaga wanda ya faɗi wannan yana nuna maka irin yadda ya damu da wato tauhidi, ɗayanta Allah.
Na'am. Haka ne.
Yana nuna maka irin yadda ya damu da kula da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
Ya ce abun ban mamakin da ke wannan zamanin namu, za'imun yaqudu nasa ajhalu talibin wa qad balagha as-sayl az-zuba ammatil balwa. Yace za'imun, za ga shugaba An sa shi ƙidididididi ana yana ta jan mutane, jagora ne. Amma fa in ka laluba sai ka samu ajhalu nasi, ajhalu ɗalibin a cikin ɗaliban ma shine wato kura baya, ma'ana shine wato mafi rauni a cikin ɗaliban.
Subhanallah.
Wa qad balaga sailu zuba, ya ce abin fa ya kai matuƙa. Idan dan balarabci ya ce balaga sailu zuba, kama a ce abin ya ci turmin danya. To abin ya ƙazanta. Amma balwa ya ce musiba kuma ta haɗa ko'ina, duk inda ka lalaba sai ka samu irin wannan musibar ta jahilci. To ta yi kanta, ta taru har ta yi kauci.
Subhanallah.
Wannan magana da Shehu Ibrahim ya yi yana nuna maka cewa Shehu Ibrahim mutum ne wanda yake kula da ilimi, kuma wanda yake sha'awar ilimi, yake sha'awar yada ilimi.
Haka ne. Na'am.
Ya ce jama'a bara ku ji magana ta sosai. Ya ce waza dinu maurusun bi ilmin falam yarith akhul jahli nihriran salilal akarimi. Ya ce waza dinu, wannan addinin, maurusun bi ilmin, ana gadan sane da ilimi.
Na'am.
Ma'ana jagoranci a addini ana gadan sane da ilimi. Falam yariz akhul jahli, jahili ba zai taɓa gadan nihiriran shugaba na ƙwarai ba, salilal akabiri, ɗan manyan mutane. A ce kuma wanda jahili wanda bai karatun komai ba shine zai zo ya gaje shi. Ya ce wannan ba zai yiwu ba.
Haka ne.
To kaga la'allallah Shehu Ibrahim ya lura da cewa irin haka tana faruwa a zamaninsa.
Haka ne.
Ya ce raja'i rafu dini والسنة التي تجاهلها الأقوام في كل قرية. Yace raja'iya, abin da nake fata ni hope ɗina a rayuwa, abin da nake fata in samu a rayuwata gaba ɗaya shine raf'uddini, in ɗauka addinin musulunci yayi gaba yayi sama.
Na'am.
Wannan kuma Shehu Ibrahim ya yi abin da zai iya yi. Allah shaida ne, bayan Allah shaida ne akan haka.
Na'am. Na'am.
Domin ya yi tafiye-tafiye, ya je inda ya sha wahalar tafiya.
Allah sarki.
Saboda me? Saboda yaɗa addinin Allah. Ya ce raja'i, abin da nake fata raf'uddin, in ɗauka addinin musulunci, wasu sunnatin lati, da kuma sunnan manzan Allah wacce take ta jahala hal aqwamu, mutane sun jahilci sunnan manzan Allah, fi kulli ƙaryata, a kowane gari in ka laluba sai ka ga cewa sunnan manzan Allah ba kowa ba ne ya santa. Ka ji irin wannan magana Malam Usman Shehu Ibrahim akan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Na'am.
Ai idan mutum yana neman Ahlus sunna sosai, to ya nemi Shehu Ibrahim, ya nemi littattafansa.
Gaskiya.
A nan zai gane, domin abin da ya sa su wasu waɗanda suka danganta da Shehu Ibrahim su ne suke sa ake ganin Shehu Ibrahim kamar ma harkokinsa da kayaki. Amma ka nemi littattafansa mana ka karanta, kawo misalin wancan littafin nan Sharaful Malami, ka karanta shi mana.
Da
Ai yanzu da tafsirin su ya shigo, mutane suna nan waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba ne, amma sun yi mamaki irin yadda Shehu Ibrahim ya fassara Alƙur'ani irin wannan. To abin da ba su sani ba, wannan ita ce fassara ta tara. Shehu Ibrahim ya fassara Alƙur'ani shekara wato fassara tara. Saboda me? Saboda karatun, in ka ga yadda ake karatun, abin da ban mamaki.
Na'am.
Yanzu wannan tafsirin da ake hannun mutane yanzu, Riyadu Tafsir, ka san yadda aka yi duk wani abu wanda ba nasi ba na Alkur'ani, in ka ga tafsirin, to da ka Shehu Ibrahim ya kawo shi, ko ya kai shafi ɗaya ko shafi biyu, to wannan bayanin da ka Shehu Ibrahim ya kawo shi, shi wanda ya rubuta tafsirin kwafa yayi daga rikoda yake ji yana rubutawa.
Na'am. Irin yadda yanzu ake na zamani.
Ai ba a so ma haka, Malam Usman, ni ban san wanda aka yi masa haka ba. To ina magana ne akan shi fi Shehu Ibrahim dan abin nan kawai Qur'ani fa zai ɗauka, matanin Qur'ani fa zai ɗauka, ko kuma ka ce a tafsirul Jalalain zai ɗauka. Ina fata ka fahimci wannan.
Na'am,
Tafsirul Jalalain zai ɗauka yayi abin da yayi ɗin nan, to shine ake bin rikodar ake rubuta shi.
Na'am.
Wannan ci gaban bai zo mana ba, sai dai idan nan gaba zai zo mana.
Na'am.
Amma ban sani, Malam Usman, ku ne kuke da zamani, ku ka san ai shi ne tunda ni dai ai abin da na sani kenan.
Akramakallah. Akramakallah. Na'am.
Ana buga littattafan malamai, ana yada wa'azin malamai na talabijin da na rediyo, amma a ɗauki kasa-kasai na malami kamar ƙasar 50 ko 100 ko 500 a sa su gaba a mai da su littafi, ba na san an soma haka.
Haka ne. Na'am. Akramakallah.
An soma?
Eh, akwai wani littafi na Sheikh Barbahari na ji kusan Barbahari.
Nawa? To.
Eh, ina ji dai na manta sunan shi, amma kusan shi ma haka ɗaliban ne suke saurara kamar haka.
A nan a ina aka yi shi?
Eh, ban ina ji a Misira ne.
Ayo, kaji kana ana magana Kano, ana magana Afirka ta Yamma, ai na magana a nan ne.
Eh. A haka ne,
Shi yasa na ce maka ai a nan Shehu Ibrahim shi aka taɓa yi wa haka.
Eh, Eh, Afirka nan ba.
Yawwa, amma in aka wuce aka ce misalin aka ce an tafi Misra an yi gaba, an tafi su ba aka kafa Magarib nan ma bai zo ba.
Su Magrib. Na'am.
Ba wanda aka yi wannan abin sai Shehu Ibrahim.
Na'am.
Ko Magarib babu. Yawwa, babu shi. Idan misalin aka ce ƙasar Turai, Europe, ana yin haka, a ƙasashe irin na Larabawa kila saboda imkaniya ana yin haka, to ba zan yi mamaki ba.
Haka.
Amma su ma magana dai, a haddace magana, a haddace hadisi, a zo da fikira, to ina tabbatar maka da cewa wato Shehu Ibrahim, in ka duba tafsirin nan nasa za ka yi mamaki.
Na'am. Na'am, gaskiya.
Yawwa, za ka yi mamaki. Saboda haka a nan a gurguje abin da nake son in ce, fassara a tafsiri takwas duk al'umma ta yi asarar shi, guda ɗaya kawai aka samu. Saboda haka shi wannan malamin Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya yi ƙoƙari har ya rubuta, aka kuma Allah ya taimake shi aka buga, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin. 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 To masu sauraro, idan ba ku manta ba, kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma a cikin shirin Tafarkin Shirya tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu dangane da al'amuran da suka shafi addinin Musulunci.
Abin da yake cewa Malam Usman, fahal tajma'u al-ayyamu qauma Muhammadin ala nahjihi min duni shakkin wa miryati? Tambaya yake yi saboda abin ya dame shi a zuciya. Yace fahal tajma'u al-ayyamu qauma Muhammadin ala nahjihi, yau da kullun ko za ta yi a ce watan wata rana al'umman nan da suka ansa kiran manzan Allah daga mahudar rana da mafaɗarta, ko wata rana za ta zo su san annabin nan nasu ɗaya ne, su haɗu a kan abin da annabin nan nasu ya ban masu, eh?
Na'am.
Ala haji su tafi akan tafarkinsa, min duni shakkin, ba da wani kokanto ba, wa muryati, da kuma kokanto. Wannan baiti wato da Shehu Ibrahim yake faɗa yana nuna mana shi abin da wato yake gabansa, abin da yake ya sa himmarsa a kai shine al'ummar annabi ta fahimci annabin ta ɗaya ne, ta fahimci magangarar wato addinin ta guda ɗaya ne, daga Ƙur'ani sai hadisi.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun babu wanda zai sa shi sai wanda addinin ne a gabansa da kuma me wato son shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da da'awarsa.
San gaskiya. Na'am.
A yanzu Malam Usman, yanzu dan Allah ina son tambaye ka, ko da 'ya'ya ne mutum ya haifa, zai so a ce wa'annan sun yi nan, wa'annan sun yi nan?
Almajirin malam. Na'am. Ina.
Ba kansu ɗaya ba?
Ina.
To balantana al'ummar annabi wacce wahala aka sha aka tara ta, amma kai burinka kawai ta tarwatse, wata ta yi nan, wata ta yi nan.
Gaskiya. Subhanallah. Subhanallah.
Eh? Kaga wannan wato wannan baiti da Shehu Ibrahim ya kawo yana nuna mana irin yadda yake wa musulunci fata alkhairi. Jiya ai na tuna mana, Shehu Ibrahim bai taba kyamar wani musulmi ba.
Na'am. Haka ne.
Eh?
Na'am.
Akwai abu mai ban sha'awa wanda ya kai wannan?
Ina.
Bai nuna wa almajiransa ba, bai nuna wa mabiyansa ba.
Gaskiya ne.
Duk wani nasa in kaga ya kyamaci wani, to tsakaninsu ne, ba wai abu ba ne wanda yake an koya masa a ɗariƙa ko kuma Shehu Ibrahim ya koya masa.
Na'am.
Shehu Ibrahim musulmi, duk musulmi a wajensa musulmi ne. Ya ce alaikum, ku, yana magana da almajiransa ne.
Na'am.
Alaikum bin nufusi idza tadaitum fama dalla al-murashshad dhu dalali. Na fata ana duba.
Na'am, akramakallah.
Ya ce alaikum bin nufusi, ku kula da gyaran zukatanku, kada ku shigalta da wane yayi man kaza sai na rama, wane kaza kaza, Wane baya ganin mutunci na, sai na nuna masa na fi shi rashin mutunci, kaza kaza kaza.
Eh.
Abubuwa dai na nafsu.
Na'am.
Ya ce alaikum bin nufusi, ku kula da zukatanku, kada ku sakan masu ragama, kada ainihin wato ku sakan masu wato totar din ya zama su za su danna da kansu.
Na'am.
A'a, ku kula da zukatanku. Alaikum bin nufusi idza hadaitum, in dai kuka samu shiriya. Ma'ana a nan abin da Shehu Ibrahim yake son ya faɗa, kai ɗan ɗariƙa, kai almajirin Shehu Ibrahim, dubi kanka, kana tafiya daidai da yadda koyarwar Shehu Ibrahim ta baka?
Na'am.
Eh, to alhamdulillah ina tafiya daidai.
Na'am.
To natsu, ya ce ka natsu. Fama dalla almurashada zuddalali, zuddalali wanda yake batacce ne.
Na'am.
Fama dalla almurashada ba zai taɓa ɓatar da shiryayye ba.
Haka ne malam.
Ha?
Haka ne ko malam?
Ah, to yanzu misalin mutumin da yake shi yana kan tafarki, sai wani ya ce kai da Allah shi ba kan tafarki yake ba, wannan za ta sa ya zama ba kan tafarki ba?
A ina.
Ai abin da yake cewa, da yake a cikin bayanansa na walhu, yake cewa idan kana tafiya sai wani mutum ya ce da Allah duba shi, wai shi a ce gabas yake kallo, yamma yake kallo. Shehu Ibrahim ya ce to in saurarawa kawai ce taka, me ake faɗa? A'a, cewa ake yi wai yamma nake kallo, alhali ni kuma gabas nake so in kalla.
Na'am.
To yanzu ina nake kallo? Au, to ai ni gabas din nake kallo. Ya ce to kada ka shagaltar da kanka wajen cewa jama'a ku kula ai gabas nake kallo, bata wa kanka lokaci za ka yi.
Kar ka saurare su.
Tunda dai gabas kake kallo, to ka ɓata lokacinka wajen cewa ka gaya musu gabas kake, ita tafiyar ka kawai.
Saboda su dama can ba ma su san hanyar ba, kuma suna ƙoƙarin su.
Anyhow, ko ba su santa ba ko sun santa, amma dai su dai abin da suke so suke su nuna maka cewa ba gabas kake duba ba. A nan magana ce akan wanda za a ce ai ba daidai suke ba, yan ɗariƙa ba kan hanyar tafarki suke mai kyau ba, yan ɗariƙa kaza, yan ɗariƙa kaza, ka gane ko?
Na'am. Na'am.
Ya ce to kada ku damu da wannan, ku yi ƙoƙari ku gyara kanku. In kana da laifi, to tsaya ka gyara laifinka. In kana tafiya akan daidai, gode wa Allah, ci gaba da tafiya.
Gaskiya ne.
Ka kuma dawwama akan wannan. Amma dan cewa kana daidai ko kuma sai an yabe ka ko sai an ce kana tafiya daidai, ayya, ka makara, ka makara, ka zama bawan wannan abu.
Na'am.
Babban magana mutum ya dubi kansa.
Na'am.
A balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Saboda haka dan adam ya duba ya ga shi karin kansa daidai yake yi, alhamdulillah. In ba daidai yake yi ba, to ya ƙoƙari ya gyara kansa.
Na'am.
Almar'u faqihu nafsihi, kowa shi yafi kowa sanin kansa.
Haka ne.
Allah ne kawai fi sanin mutum. Magana nan ta fito?
Na'am.
Yake cewa akwai inda Shehu Ibrahim yake cewa a cikin rubuce-rubucensa, kai almajiri na Shehu Ibrahim ko kuma ɗan Tijjaniya wanda yake tare da Shehu Ibrahim, yake cewa labudda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shir'atil ilahi muhkama.
Na'am.
Yace labudda an tuqaddima ta'alluma, lalle ne ka gabatar da karatu, lalle ne in kana tare da ni, ni ba na son zama da wanda baya karatu, lalle ka gabatar da karatu.
Na'am. Na'am, shine abin da zai sa su zauna lafiya.
Yawwa, shine abin da zai sa su zauna lafiya, shine abin da zai sa a riba mutum ya ci riba da zama da Shehu Ibrahim. Fakun ka zama wato li shari'atul ilahi, ga shari'a ta Ubangiji,
Na'am.
Muhkama, ka zamanto kana mai kyautatawa.
Shari'ar da Allah ya sauka.
Shari'ar da Allah ya saukar, ka zama kana kyautata ta. Wannan fa umarninsa ne.
Wato ka cika ta.
Ka cika ta gwargwadon yadda za ka iya.
Na'am.
Labudda ya ce falalle ne, falalle ilalla wanda yake son zama da ni, labudda an tuqaddima ta'alluma, lalle ne ka gabatar da neman ilimi. Idan kana son tafiya tare da ni, kana son ka zama nawa, to gabatar da neman ilimi, soma neman ilimi.
Tunda shine hanya.
Saboda shi tafiyarsa kaga dukkanta ta mece ce?
Ilimi.
Ta ilimi ce. Ah, yanzu Malam Usman, yadda na yi tunatar da mu kwanaki can baya, na ce Shehu baitin nan da Shehu Ibrahim yake cewa Falam ara fi sharqil biladi wa gharbiha naziran li ahbabi fa fihi falakhikhi.
Almajirin malam. Na'am. Gaskiya ne.
Nace to Mal Usman, nace ka duk kowane gari ka san abin da na rage maka bayanin da ban faɗa ba, cewa duk gari in ka je garin ka ce a nuna maka almajiran Shehu Ibrahim suna ina, abin farko za ga su ne malaman gurin, su ne malaman gurin.
A'a malam.
Duk inda kake so ka bincika za ka samu haka Shehu Ibrahim yake. Na ba da misali da nan Kano, na kawo mana malamanmu guda takwas, na hada da sarkinmu, Sarki Alhaji, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Kowane daga cikin waɗannan a lokacin su ne malaman Kano.
Haka ne.
Kuma wani abun ban sha'awa, ba Kano ba kawai, su ne malaman Najeriya. Duk in ka zagaye jihohin nan, duk almajiransu ne.
Wannan nahiya tamu.
Yawwa, nahiyar nan tamu ta nan Najeriya. Waɗannan malaman waɗanda na faɗa su guda takwas ɗin nan. Ha? To dukkansu su ne malaman duk wani malami da yake Najeriya nan. Sarki kuma gashi misali Sarki Alhaji. Na ce ana son kana tare da Shehu Ibrahim a matsayinka na mai sarauta, to ga koyinka nan.
Haka ne.
Ga koyin ka na Sarki Alhaji.
Su ma daga cikin masu kuɗi su ma.
Yawwa, na kawo daga cikin su ma masu kuɗi, na ce to ga misali nan, Khalifa shi Malam Isa Rabi'u, Allah jaddada masa rahama.
Amin.
A dai yi wa Allah aiki da kuɗi masu nauyi. Kai.
Ba a jin wannan kuɗin.
Ba a jin wannan nauyin kuɗin. Kai, Halifa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sannan kuma na kawo misali irin su Alhaji Uba Ringin, na kawo misali irin su Alhaji Ubawaru, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai da yawa, amma ka san komai idan zaka ba da misali sai ka dan takaita. Mu da harshen Walu, ka san abin da ke cewa?
A'a, malam.
Suke cewa kulim jum.
Kulim jum.
Eh, ma'ana duk wanda ya ce zai lissafa zai yi kuskure a wajen lissafin.
Wai malam, wannan wani harshen dan wani gari?
Na gaya maka harshen Walhu ne, harshen da Shehu Ibrahim yake yi ne a can Senegal.
Kaula.
A ƙasar Senegal yake, eh.
Na'am.
Ka gane kuma da Usman?
Na'am.
Yake cewa labudda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shir'atil ilahi muhkama. Yace fal ilmu amri huwa imamul amali kama ata an taha khairir rusuli.
Na'am.
Yace fal ilmu, ilimi, amri, na rantse da mahallicin rayuwata.
Na'am.
Huwa imamul amali, shine shugaban aiki. Duk aikin da za a yi ba da ilimi ba, to kwakariya ake yi.
To fa.
In dai aka ce za a yi aiki ba da ilimi ba, to kwakariya ake. Sawa'un sallah ce, azumi ne, haji ne, zakka ne, bin iyaye ne, duk abin da ka sani, in dai ba ilimi, ai to me aka ce? Wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fihi.
Gaskiya ne.
Kada musulmi ya aikata wani abu har sai ya san hukuncin Allah akan abu.
To kaga malam, magana da kai a baya. In kana tare da Shehu dole sai ka zama kana mai neman ilimi. Kaga magana ta.
To ga yawwa, huwa imamul amali, yawwa. Kama ata, ya ce wannan magana in Shehu Ibrahim ya ce ba daga wajena take ba. Kama ata, kamar yadda ya zo an tsaha daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khairur rusuli, fiyayyen manzanni. Domin manzo Allah me ya ce? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman karatu wani abu ne lalle ilalla akan dukkan musulmi, sawa'un namiji ne ko mace.
Na'am. Na'am, wajibi ne.
Wajibi ne. Saboda haka a nan nake so in yi magana akan sha'anin karatu, ni a fahimta ta, domin hadisi ga abin da ya faɗa a nan. Idan misali mutum zai iya ya karantar da matarsa, to ya tsaya ya karantar da ita, shi kenan, tuwo na maina.
Dama abin da ake so.
Abin da ake so kenan, shine ya fi kyau.
Inda dama yana cikin haƙƙin aya lokacin da zaka ɗauki nauyin komai nata na abubuwan da yake mazauni, abinci, ilimi.
Eh, a'a, Malam Usman, to ai wannan dai kada dai mu shiga wannan layin.
Akara
Kada mu shiga wannan layin, domin wannan layin kuma sai ya shigaltar da mu gabarin abin da ake.
A tsaya iya wannan.
Yau mu tsaya iya nan wurin dai. Saboda haka idan mutum matarsa, to ai yanzu abin da yasa, abin da nake son in ce da kai, idan matan mutum ba su da ilimi, shi ya tsaya ya karantar da su. To idan kuma suna da ilimin fa, sun ma fi shi.
Shi ma zai iya sa littafi.
Yo kuma dai ka, to ai ka ga magana ka, ashe ka ga ba a shiga maganar ba kenan. Ka ga magana da da ce da kai kada mu shige ta. To ka gani, to saboda haka mutum ya koyar da matarsa.
Na'am.
Idan zai iya, idan ba zai iya ba, ya je ya guntso wajen malami, ya zo ya amayar mata. Ina faɗar hanyoyi ne na bi na Na da'a, hanyoyi na zaman lafiya.
Samun ilimi. Na'am.
Hanyoyi na zaman lafiya na mutunci. Maganar nan ta fito?
Na'am.
Mutum ya karantar da kansa.
Na'am.
Idan ba zai iya ba, ya je ya guntso ya koyo wajen malami, ya zo ya koyar da ita. Maganar nan ta fito?
Ta fito, riba biyu ma kenan.
A'a, to anyhow, anyhow.
Shi ma ya ƙara
To ya ƙarin, ya ƙarin. To na yadda da kai, na yadda da kai, Malam Usman, ya ƙarin. Na yadda da kai. To na uku, hanya ta uku.
Na'am.
Idan akwai mace mai koyarwa, to shikenan ya batta ta je a koyar da ita.
Na'am.
Sai na huɗu. Haka yake?
Na'am.
Idan babu, bisa ga lalura sai namiji, to fa ta je ta yi karatun ya fi ta zauna da jahilci.
Bisa larura.
Bisa larura, ad-daruratu tubihul mahzurat. Irtikabu akan layi na irtikabu akhafu darraini, amma a bar mace babu karatu, to wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ka san me yasa?
A'a malam.
Shehu Ibrahim bai yi haka ba.
Wato jahilci cuta ce mai zurfi.
Yawwa Malam Usman, Karatun ya shige ka, ya yi kyau Malam Usman.
Duhu ne.
Wallahi Malam Usman, na ji daɗin wannan talikin naka.
Akaram kallahu.
Ai jahilci baka da matsala irinsa. Kaga Malam Usman, ba wai jagoranci kake na addini ba, ko jagoranci kake na duniya, kake jagorancin waɗanda ba su yi karatu ba, to sai ka sha wahala ta fitar hankali.
Na'am. Wato malam, shaƙiye ma da aka yi a duniya sai da suka yi karatu.
A'a, kaga
Na'am.
Ko da yake bana so mu shiga wannan layi, duk wani layi ba na wannan bana son mu shige shi, mu manta da wannan.
Misali ne malam.
Eh, ai abin da ya sa Malam Usman bana son wani abin ya jawo mana, na fi son dai mu tsaya a layin abin da muke.
Tun daga ma lokaci yana hararan mu.
To, abin da yake cewa nan wurin, hasil uluman arba'an zassaliki, awwaluha irfanu rabbin maliki. Hasil uluman ya ce ka tabbatar da ulmai arba'an guda huɗu, zassaliki kai dan ɗariƙa.
Na'am.
Ka gani ko? Kaga wannan shine mazhaba matafiya ta Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai yadda ba kana almajirinsa ka zauna kawai ba karatu.
Na'am.
Awwaluha na farkonta, irfanu rabbin, sanin Ubangiji, malikin wanda yake mamallaki.
Na'am.
Ma'ana farko ka gabatar da sallah, ka gabatar da sanin Allah.
Na'am.
Saboda idan baka san Allah ba, ya za ka yi ka bauta masa?
Tauhidi kenan.
Tauhidi kenan.
Na'am.
Wa thani an ta'rifa ma yu'allaqu ala al-ibadati fa za tahaqququ. Yace wa thani na biyu an ta'rifa ka san ma yu'allaqu ko yu'alliqu, abin da ake rataya shi ga addini. Ka gane ko? Abinda ya rataye da addini, ma'ana ka koyi shari'a.
Na'am.
Ka koyi shari'a. Ma yu'allaqu alal ibadati, wato akan ibada, abin da ya shafi ibada, abin da ya rataya akan ibada, ka koye shi.
Na'am.
Fa za ta haƙoƙin wannan lalle ilalla ne, wannan tabbas ne, haka maganar nan take, lalle sai mutum ya koyi ibada. Salisu ya ce na uku ɗinsa irfanu halin nafsi, ka san hali na zuciya, min gadariha, daga wato yaudararta, wa kaidiha, da kisisinarta, wa dasi, da kitimirmirarta.
Na zuciya.
Na zuciya. Saboda haka Malam Usman, ni a nan yake cewa lin nafsi aibun, lil fuadi aibu, lil ruhi aibun, laysa fihi raibu. Abin da yasa, saboda su ulama tazkiyatun nafsi abin da suke cewa lin nafsi aibun, zuciya tana da aibu, lil fuadi, fuadu tana da aibi, ruhi yana da aibi, laysa fihi raibun, babu kokanto a cikin wannan maganar. Ma'ana ulama tazkiyatun nafsi sun tabbatar da wannan. To saboda haka Malam Usman, da yake kace
Lokaci.
Kace lokaci ya kai ko?
Gobe sai mu tashi a wajen ba.
To a nan baiti ɗaya.
Na'am.
Wa mahama qila antum fi dalalin kafa ilmul muhaimini zil jalali. Abin da Shehu Ibrahim yake magana a nan, kamar yadda na faɗa ɗazun, kai dai ka tabbatar da kana kan tafarki madaidaici.
Na'am.
Ya ce kafa wa mahama qila antum fi dalalin, duk lokacin da aka ce kuna kan bata, ma'ana challenging ɗinku da ake cewa ku yan kaza ne, ku batattu ne, ko waye ko waye, ya ce kada ku damu, ka fa'ilin muhaimin, sanin Allah da abin da kuke a kai, ziljalali ma'abucin girma, kafa ya isa.
Na'am.
Ma'ana Allah abin da ya sani naku to ya isa. A ƙarshe Malam Usman, nake son in gabatar da shawara ga shugabanninmu, khalifofinmu, Na Kano da Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Ina ba da shawara saboda yanayin da mu muridai ba ma kula da karatu, to nake roƙa mana su shugabannin namu su amince in aka yi zikirin Juma'a su rinka sawa ane mana majalisi. Idan aka yi wannan, Malam Usman, za a rage ainihin wato duhun jahilci da ake ciki da rashin karatu. A ce duk inda aka yi zikirin Juma'a, to su ba da izini a rinka yin majalisi. Wannan dama ce ta halifofi, saboda su ne mukaddamai suke ƙarƙashin su da shugabannin zawuyoyi. Yawwa, ni mujarradin ba da shawara ce nake yi, kuma bisa ga hangena ga ganina, in aka yi haka to zai iya taimakawa wajen rage jahilcin. Abin da yasa nake ba da wannan shawarar, duk inda ka je almajiran Shehu, za ka samu mutane ne masu haske, mutane waɗanda suke suna kula da karatu, har yau suna son karatu. To amma saboda hidimomi na yau da kullum da yanayi na zamani da aka shiga, to majalisin ya yi karanci. Saboda haka nake ganin a matsayi na ba da shawara, nake fata waɗannan shugabanni namu su yi tunani akan wannan shawarar, su ga yiwuwar yadda za a ɗabbaƙa ta. Da wannan ne, Malam Usman, da yake kace lokacin ya kai, nake cewa sai gobe in Allah ya kai mu, insha Allahu, da yardar Ubangiji da kuma taimakonsa, zan sake dawowa domin mu dubi wata nahiyar wacce za ta daɗa haskaka mana da kuma daɗa nuna mana wannan ainihin wato Islam da iman da ihsan ababe ne guda ɗaya, kuma kowane ɗaya daga cikinsu yana da alaƙa da ɗan uwansa. Ababe ne guda ɗaya suka dunkule, amma saboda a ji sauƙin riƙe su, a ji sauƙin awaitar da su, aka rarraba su, aka ce marhala ta Islam, aka ce marhala ta imani, aka ce marhala ta ihsani. Allah ya sa mu cikin waɗanda suke kyautatawa. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah, a madadin malam, wato Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, sai kuma mashirin shirin, wato Ahmad Tijjani Lawan, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum.